To alhamdulillahi, muna ƙara tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya rayuwarmu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya azurta mu da wannan shehi tafiyayye ƙararre fana'ayye a cikin sha'ani na ɗabbaka soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine maulanmu Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya saba gabatar da tafsiri a wannan zawiya mai albarka ta halifancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka saba. Insha Allah a yau ne zama na uku kenan a wannan muhadara mai albarka, wanda insha Allah za a gabatar da tafsirin a yanzu. Amma da Allah satin da ya wuce 'yan yara yaran can na baya duk surutunsu ya ɗan ringa tashi, kamata yi aka ji ana surutu banda duka sai a wa yaro abin nan a ɗan. Allah ya ƙara lafiya. Maulati sai da tunaya ya Allah ya jaddada mata rahama. Yau ba ku ce amin ba. Maulana Shehu Yahaya Allah ya jaddada masa rahama. Shehu kuma Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, ya ƙara masa sutura saboda shugaban lafiyayyu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sha Allah yanzu ne lokacin farawa farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya. Ina Muhammadu. A taimaka mana da kujera guda ɗaya.
Na gajiya, alhamdulillah, alhamdulillah, barkan ku dai, na gajiya.
Eh, babu ba tebur haka ƙarami ko? Da tebur ne.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To, na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, inna arsalnaka bil haqqi, lalle mun aiko ka da gaskiya, shine kalmar la ilaha illallah, ita ce gaskiya. Kuma aiko ka ɗin da muka yi, kowane annabi ana aiko shi iya alƙaryarsu, wani iya ƙasarsu, wani iya yankinsu, wani annabin ma gidansa za a aiko shi a ce kar ka fito waje, iya gidanka aka aiko ka. Amma shi Annabi Muhammadu sai Allah ya aiko shi duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, da abun da ke cikin ƙasa da abun da ke kan ƙasa, duk mun gani Allah ya aiki Annabi Muhammadu zuwa wannan wajen. Shi ne Allah ya ce mun aiko ka da gaskiya bashiran, ka zama mai bishara ne da aljanna, wai da Allah, iyadda da Alƙur'ani zancen Allah ne, iyadda da Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, jakadan Allah ne, iyadda da tashin alƙiyama gaskiya ne, hisabi suraɗi gaskiya ne, aljanna wuta gaskiya ne. Ba shi ne imani ba gaba ɗaya? To.
To idan mutum ya yarda da wannan, to kai ma bishara da aljanna. Wa naziran, ka zama mai gargaɗi ne kuma ga wanda ya ƙi yarda da Allah, ya ƙi yarda da Ƙur'ani, ya ƙi yarda da aiko Annabi Muhammadu, ya ƙi yarda da ranar tashin alƙiyama, ya ƙi yarda da aljanna da wuta gaskiya ne, hisabi siraɗi gaskiya ne, ya ƙi yarda da wa'annan, to kai masa gargaɗi. Wala tasalu an ashabil jahim. Ya Annabi Muhammadu, idan mun zuba 'yan wutar jahima, ba za mu tambaye ka ba don me aka sa 'yan wutar jahima a cikin jahima. A su suka sa kansu da kansu. Ai dama Allah yana tambaye su. Me Ƙur'ani ke cewa? Alam yatikum nazir, wai ku 'yan wuta, wani mai wa'azi mai zo muku? Me suke cewa? Qalu bala qad ja'ana nazirun. Su ce ya Ubangiji, wallahi Annabi Ibrahim ya zo mana, Musa, Isa, Nuhu duk sun zo mana. Me kuka yi musu? Sai su ce fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Su ce wallahi gaskiya a duniya ƙaryata su muka yi, muka ce ba wani annabi, mu Allah ma bai saukar da wata Injila da Zabura da Qur'ani ba. To kaji amsar da ake tambaya dan wuta a cikin wuta. Allah ka tsare mu. A ce wannan ce amsa, kaga amsa ta munana. Ka fito ƙarar gaban Allah ka ce na ƙaryata annabawan naka, na ce ban yarda da su ba, littafin naka ma ƙarya ne, ban yarda da shi ba. Ko ba a ce ma a ranar kai dan wuta ba ne, ka san kai dan wuta ne. Allah ka tsare mu. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa ba za mu tambaye ka ga ma'abota wutar jahima ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي
wala nasir. Walan tarda ankal yahud walan nasara. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, kaga wa'annan Yahudawan Najarana, Banu Quraiza, Banu Qainuqa'a, Bani Uraiqidin, mutanen Haibara, wayannan Yahudan, Allah ya ce walan tarda anka, ba za su taɓa yadda da kai ba, saboda zuciyarsu daban take. Masalaha aka zo za a yi, suka ce ba za su yaƙi Annabi Muhammadu ba, ba za su haɗa kai da wasu masu yaƙar Annabi ba. Sun yarda da wannan gaba ɗaya, amma ƙarshen ma'amala sai aka ce to tun da haka ne ya za a yi? Sai aka ce a yi masalaha. Amma ya Rasulullah, wa'annan sahabban naka fa, in ka ɗauko su kato za a yi sulhu, muna kallon kallo da su, su dakka mana harara, mu dakka musu tamu. Kar a je garin hararar junan nan fa a faɗa juna. Sai Annabi ce to abin da za a yi, ko ku zauna sahabbai, ni kaɗai zan je in karɓo sulhu. Annabi Muhammadu shi kaɗai ta karɓo sulhu. Da suka ga Annabi shi kaɗai zai karɓi sulhu, sai suka shirya makirci, suka ce abin da za a yi, tun da shi kaɗai ne mai sulhu, mu ƙulla masa makirci. Annabi kujerar da zai zauna haka, sai aka je samanta aka ɗauko dutse ƙato aka seto Annabi da shi haka a saman kujerar. Sun ce ba sulhu za a yi, ba za su yaƙi manzan Allah ba, ba za su taimaka masu yaƙar Annabi su yaƙe shi ba, amma kuma sun shirya wani makirci ƙato. Annabi gashi a zaune, samansa an ɗoro dutse, ƙaton dutse za a turo manzan Allah. Suka ce idan muka zo muka jefo maka ga zai kakkarya shi, muna kashe shi mun huta. Sai a ce dutse ne ya faɗo masa, ya za a yi? Sun san asara a yi. To haka aka yi. Annabi ya zo ya zauna, ga su a Akhɗabu ibn Huyai a zazzaune. Annabi ce to ahlul kitabi, ku Yahuda ne kuka yi taro akan za ku yaƙe ni. Addini na ya zo da tsari, tsarin da addini na ya zo da shi ne kan in yaƙe ku, ka ku yaƙe ni, amma duk shekara za ku biya jizya, kuɗin aiki na hanya. Suka ce mun ji mun gani mun yadda. Dakarun da aka sa su a sama suka laɓe wa Annabi. Sai aka ce da an fara magana ta fara daɗi ya manta, sai ku cillo man wannan dutsen kansa. Annabi yana zaune haka, sai Allah ya turo Jibrilu alaihi salatu wasalam. Sai ce ya Rasulillahi, Allah ya ce a gaida kai, yana gaida kai. Bayan haka wayannan mutanen da aka kulla sulhu ba sulhu za su yi ba, sun zo niyyar su kashe ka.
Mutuwa kuma tana hannun Allah. In ya ga dama a mutu, in ya ga dama ba za a mutu ba. In ya ga dama a yi cuta, in ya ga dama ba za a yi cutar ba. Ɗaya kanka sama annabi haka. Sai ya ce to dutse ne gashi nan Allah ya ce in gaya maka za su turo ma. Ni Jibrilu Allah ya ce dutsen in kama shi in an jefo sai an jefo ya tuku in riƙe shi sai in faɗaɗa shi sai ya zame maka lema kuma a tare da kai kawai shi kenan. Me yakon a hallakar da kai ga ma abin da Allah ya ce zama. Annabi kalle su ga a'a ya kun zo kun ce za a yi sulhu, na yadda da sulhu, ku kuma a kun kulle makirci. Yasa Qur'ani ce wa makaru wa makarullah wallahu khairun makirin. To shi ma Allah ya ce makiri ne. To an fa Allah makirci ba shi faɗa ba, ya ce suna kulla makirci, ni ma makiri ne, na fi ku iya makiri, in na kulla ma ni ba iya kwanci shi. To in Allah ya kulla ba zai kwance? Haka Allah ya faɗa ai. Ka san Allah in yi fusata sai ce ni ma fa kaza ne. Ba Allah ya taɓa tara mala'iku bai ce musu kai ni fa kangararre ne, ba a sa ni ba a hana ni, kusan wannan ku kuma in sa ku in hana ku. To haka siffarsa ce shi haka ai. In yi magana haka take, ko ka ki ko ka so haka zaka bata. Dan me kuka yi wannan? Kawai wa'annan jakadu sun murgino dutsen ya taho kan annabi. Kawai Jibril sai ma haka, sai dan shafa shi haka sai faɗi kaman gonnan. Izo gaban annabi ya tsaya. Annabi ce Yahuda to me wannan kuka yi? Kun ce sabbai na in sun zo za ku yi kallon kallo da su, na ce su zauna a gida sulhu ne. Na zo kuma kun shirya ku kashe ni. Kun ga ba sulhu tsakaninmu da ku kenan. Annabi yana miƙewa sai dutsen ya bi shi. Yana tafiya dutsen yana faɗi. Annabi ina tafiya dutse yana faɗi, rana bata isa ta shigo farfajiyar dutsen ba. Suka ga wannan dutse fa cin loman muka kun ga ya zame ma magani, ya zama lema a kansa. Eh to baya wannan makirci, baya manzan Allah makirci. Sai da annabi zo gida sai shiru, bai ce da sabai ai kaza ba, sai ya ƙyale. Sai ga jakadun Yahuda su 40 suka zo gidan manzan Allah, suka ce ya Rasulullahi afuwa za a yi mana, wallahi zuciyarmu ce wata iri, ba ma san ka ne ko bayan da za mu yi da kai, ka ji ba? Wanda bala'i ka ce ba ka san annabi guda kai da shi ka gaya ma, ka ga bala'i ya kai bala'i. Annabi ce a ai yanzu maganar sulhu da ku ai ba ita, addinin musulunci zaman lafiya ake so, ku ba ku so zaman lafiya ba. Saboda haka annabi ya rabu da su, ya ce shekara mai zuwa za mu yaƙin Haibara, za mu buɗe garin ma gaba ɗaya ya koma garin musulunci. Duk Yahuda ne, duk wani fitinannen ba Yahuda masani ina cikin Haibara. Maganar su ta ƙare. Allah ka tsare mu. Shi yasa to ba a so ka ƙulla makirci ga kowane musulmi, ga kowane ɗan uwanka. Kaga wannan dai kalli irin abin da suka yi annabi. Amma shine sai da shekara ta gangaro ko kamar inda annabi ya faɗa, suna ta zuwa su yi alaƙa wai da annabi, suna so a kawo da waccan fitinar da suka ƙulla. Annabi bai kula wannan ba. Sai da sahabbai suka cika, sai ya fito ce kai kuna ina? Sahabbai suka ce ga mu. Ice gobe zan ba da tuta a hannun wani da ike son Allah, Allah ike son sa, mala'iku suke son sa, ike son mala'iku, annabi Muhammadu yake son sa kuma ike son annabi. Sai na Umar ice wallahi ban taɓa kwaɗayin a bani shugabanci ba sai a ranas. Saboda annabi ya ce wanda zai fi tutar nan fa Allah yana son sa. Allah da kansa ya ce ina son wanda zaka bai tutas. Shi ma yana son Allah, mala'iku suna son sa, yana son mala'iku, ni ma annabi ina son sa, ina so na. Sabai suka ci ado, aka yi kwalliya, kowa in shiga yaƙi, aka cika a gidan manzon Allah. Sai da ya fito ya ce salamu alaikum, aka amsa, ya ce yau za a ba da tutar nan da ni alƙawari, ina Aliyu ɗan Abu Ɗalibi? Aka ce ai baya nan. Ya Rasulullahi ina gida. Aka ce aje a kira shi. Aka turo yaran Abubakar Siddiqu Suhaibu, ina zuwa gidan Aliyu sai ya tadda idan Aliyu ya kumbura baya gani, ya sintsir duka biyan. Sai ce Aliyu ya idan? Sai ce da sauƙi. Sai ce wani abu ne? Ce ba komai. Sai dagon annabi ce Rasulullahi ai sai dai a sawa ne, Ali ba lafiya, ido ya kumbura ko gani baya yi. Sai ce ai mun tsaro shi zai buɗe Haibara, je kai ma jagora a kashi nan. Aka tafi sahabi zo ya ce Aliyu, ce na'am. Manzo Allah ya ce ka je. Ya ce au me yasa ɗazu ba gayan ba? Ai sai ya ce a'a ai na tadda kai da lalura. Ya ce ai ma amma jagora.
Idafo kafaɗar Suhaibu suka to fadar Annabi. Ice Ali ya baka da lafiya? A ce ya Rasulullah, ai tun shekaran jiya idan ya dan samu matsala. Sai ce to Allah ya turo za a baka tuta, za ka buɗe birnin Haibara, duk Yahudawa ne a ciki, duk wani masanin Madina ina cikinta, duk wata dukiyar Madina tana cikin nan, da gwal suka gina ƙofofinsu da dam. Allah ce kai za ka buɗe ta. Allah yana son ka Aliyu, mala'iku suna son ka, nima Annabi Muhammadu ina son ka. Sai ce haka ne ya Rasulullah. Sai ce matso, yi matso. Annabi sai haka da idan hannunsa ya gwala idan Aliyu, ya gwala ɗaya idan, ijim kaɗan sai ya tofa yau a nan. Ali iji wani zi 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 zi, sai cuta ta fita. Sai ce da Ali ya idan? Ya ce kai ya Rasulullah, ai na fi gani ma akan da. Sai ce to har abada ba za kuma ciwon ido ba. Mai ciwon ido Ali in yi kalle ka, na rantse da wannan raina yake kudurarsa, in ya warke ba zai kuma ciwon ido ba. Kawai in kana ciwon ido sai ka zo kai Ali haka, Ali kalle ni. Aga dai ba a so a ɗauka ko? To shi in kana ciwon ido in ka kallon naka ne zai warke, ko ba za kuma ciwon ido ba. An ba shi magani ko ba a ba shi magani ba? An ba shi magani. Sannan manzo Allah ya ɗau tuta an rubuta mata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya ce Aliyu riƙe wannan. Annabi ya ware mutum 2,700. Ya ce kuna ƙarƙashin Aliyu. Abubakar, Umar, aiwa Aliyu biyayya shine kumanda. Ka san kumanda ko ɗan cikinka aka sa sai ka bi shi. Kuma ko mutuwa ce a gun ce je ka gun mutuwa can je ka ba musu. To ai dama Annabi ya ce ma za ka yi shahada. In ka mutu a wannan gun, wanda ya je ya kewaye Ka'aba sau 1000, ya sauke Ƙur'ani 1000, irin gumu Ka'aba i mutu a haka, kai da ka je filin yaƙi ka fi shi mutuwar shahada. Ka kalli girman Ƙur'ani, kalli girman ɗawafi, kalli girman ka riƙe Ka'aba ka mutu. Amma wallahi wanda ije filin yaƙi da Annabi Muhammadu yaƙe takobi haka, to ba sa'an ka ba ne, ya gota ka fiye da inda kake zato. Da su aka dasa la ilaha illallah. Shi sa Annabi in ya kiran sahabi ba shi kumandanci sai ce da miliyoyin ciki manyan masu kuɗi, saboda waɗannan masu kuɗi ne, wannan talakansu ne. Amma tsarin addini ya ce kai mai kuɗin ka bi wannan talakan, saboda akwai wani abu da Allah ya bashi wanda kai bai baka ba. Kumandancin nan za a tafi shi Allah ya naɗa i zama jagora. Annabi ne kawai in an tafi da shi to duk girman kumanda yana ƙarƙashin kumanda, yana ƙarƙashin Annabi. Shi kaɗai ne za ka zo karɓi umarni a gunsa. Sai dai Ali ce ya Rasulullah za a yi? Ice Ali ka yaƙe su, amma in ka je ka fara kiransu. Ice ya Rasulullah zan yaƙe sai sun zama irina. Sai Annabi ce a'a, ba za zama irinka ba. Aliyu zama irinka ai sai an shirya. Kai kiransu dai su karɓi la ilaha illallah. Idan suka ƙi ka ce za su biya jizya, in suka ƙi to sai a yaƙe su. Sai dai Ali sai ware matasan sahabbai ice ku yi gaba Haibara, ga munan muna zuwa. Suka ce to aka tafi, aka je aka kewaye Haibara sau ɗaya, aka ninka ta sau biyu, aka ninka ta sau uku, daga makamai da kibiyoyi da mashi. Manya-manyan malamansu Huyai ibn Akaɗabu ileko igani ice to wannan masifa da ta sauka ba mu da mafita. Yace ba mu ba ku shawara. Kun ga annabin nan ya waje ƙasa haka ɗayan uku ne, ko dai a karɓi la ilaha illallah, ko a biya shi diyar da yake so, ko a mutu. Wanne kuka gani? Suka ce gaskiya ba za mu karɓi la ilaha illallah ba, mu kuma ba za mu biya ba, ba za mu mutu ba. Kuma ce a'a za ku mutu. Allah ya ce za ku mutu, in ya shigo ku ai zai tambaye ku wannan abun biyu ne, haka annaba suke. Ku yarda da Allah a'a, ku biya jizya a'a, zai ce za mu faɗa muku. Haka dama aka yi. An gama towa an zo an kewaye Haibara, sai manzo Allah ce Aliyu ce na ce haka, kakka kashe yaro ƙarami, ka ba da umarni ga askarawanka. Yaro ƙarami da bai balaga ba, gashi bai tsiro ma a farji ba, dan shekara 10 zuwa 14, kar ka kashe shi. Mace kar a kashe ta. Tsoho wanda ba zai iya komai ba kar a taɓa shi. Sai dai an ga tsohon mai ba da umarni ne, kumanda ne nasu, zai ba da illa, to.
To a samu wani je ya samu gora, haka ake ai. Ai kaga ba takobi aka ce ba ko? Sai aka ce a samu gora, a samu nan ɗinsa tukun a gigita ma jijiya, inda yin yi faɗi har a gama yaƙin ma bai farko ba. Kaga ba da umarni kenan. Ka san addini sauƙi ne shi. Su ko za su ce an zo a kashe mace, a kashe yara, a kashe manya, haka suke cewa. Shi ko addini ya zo da tsari. Yaro ƙarami ba a taɓa shi, ɗauke shi ma ake a kashe gu ɗaya aje shi. Mace ɗaya bai ta ake a kai ta gu ɗaya aje ta, haka ake yi. Wallahi in ka duba babin Buhari, babin wannan yaƙin na Haibara, ko ma ka ɗauki littafi ɗaya na gidanka Riyadu Salihin, babin yaƙin Haibara, wallahi sahabi ɗai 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 70 ne suka je jikin ƙofar da aka fata da daham suka kasa cire ta. Ta kafu da darma ta gol. Amma da sai dai Ali zai ce ya wannan ƙofar, suka ce ta ƙi cire ku gafara. Hannu ɗaya sa da ijijjiga ta ikaɗe sai ga ta hannunsa ya riƙe ta haka. Malar rawi ce da ita ya rinka karɓar kariya. Ka san kariya? A kama ka kare da ita sai dai Ali rinka karɓa, saboda ƙarfin da Allah ya bashi. Ƙarfi ne da shi. Ka san ko tumban nan ka zage kake karɓar kariya, duk wanda kai haka da ita ce kai ba kyau, duk wanda kada ka ya fatattake. Haka sai dai Ali ke asabai. Matashi ne ƙaƙƙarfa sadda aka aiko manzon Allah shekararsa 9 a duniya. 9. Ka ko ai yaro ne ko? Sannan ko manzon Allah yana shekara 41, shi kuma yana ɗan shekara 9. A wata ruwa aka ce yana ɗan shekara 11. Sai na Abubakar yana ɗan shekara 37. Sai na Umar yana ɗan shekara 36. Kaga sun girma da yawa, shekara 9. Amma sai da ta kai abin da Allah ya bashi a gun yaƙi bai kowa Allah ya bai ba, saboda zuciyarsa ta yadda ya shiga ya mutu. Sai da annabi wata rana ya shimfiɗa shimfiɗa ya ce Abubakar, ya ce na zo zauna a nan. Ina Umar, ya ce gani kai ma zauna a nan. Ina Uthman, gani zauna a nan. Aliyu zauna a nan. Ya ɗau mayafi ya fa musu ce wa'annan ko ruwan kibiya ake a filin yaƙi ba za ku mutu ba. Kajin da maza Allah gaya musu. Kai ka ce annabi ba gaskiya ba ne? Su suna ganin abu ƙarara, haka annabi gaya musu. Wa'annan shi sa dirrin tsin yaƙi in sun shiga ba sa shakka, sun san sai sun da gida. Shi sa kakka daka ta wa'annan. Abun yaƙi ka daga ta wa'annan, annabi ya musu tamfi cewa wa'annan ba za a kashe su a filin la ilaha illallah ba. Ka san koya magana ta ƙare. To ka ji dalili. To shi sa sai dai Ali ƙira wannan tuta. Manzo Allah ina gida sai ce da sahabbai su Sa'ad ibn Ubada, ya ce ku zo ku raka ni in je in kallon yaƙin Haibara. Na san yanzu sun waye gari cikin musiba da bala'i, ba za su iya fita ba. Ba dai sun ce Allah za su yaƙa ba, manzan Allah za su yaƙa, sun ce Ƙur'ani ba zai aiki a duniya ba. Saboda na ce musu annabi ka san sai ce kun lalata attaura, kun lalata injila, Allah ya saukar da littafi daga gunsa, ku hargitsa man littafi. Suka ce kai ma wannan littafin naka sai mun hargitsa shi. Sai annabi ce ai ya la yatil badilu, wannan ƙur'anin ko da ni ko ba ni barna ba za ta zo cikinsa ba, me shi ya kiyaye abinsa. Shi sa kake ganin ƙur'ani shi ba a canja shi, baki ɗaya kai harafi ɗaya ba za ka iya canja ƙur'ani ba. Da mayan ƙur'ani ya zo, ka san mayan ƙur'ani hafizi da ya zo sai ce nan gun akwai ɗigon ba'un ɗiga, kuma sai ka ɗiga ta dole. Haka ƙur'ani yake, shi an kiyaye shi. Zabura ko da za a canja ta, injila da ka shiga ɗaki kana malamin ahli kitabi sai ka cire wasu ayan ka zuba naka, kuma an karanta a ce haka ne shikenan. Ƙur'ani me za ka shiga ɗaki ka zuba ba a gane ka ba, ko akwai shi? Sai an gane. Allah ka samu dace. To wannan ta sa aka zo aka faɗa yaƙin Haibara. Sai dai Ali na zuwa ya ce to a ja layi, ya ce sahabbai 1000 ku zauna, ku yi tsugune, ku tsuguna akan gwiwa ku haka. Kaji wani yaƙin tsuguna ake ce mai yaƙin Haibara ba, yaƙin durƙushe, a durƙusa akan gwiwa mutum 1000, mutum 1000 su miƙe tsaye a bayan durƙusassun. An gane wayancan mutane 700 ya zama masu kewayo ne akan abin hawa. Sai dai Ali fito ya kiransu ya ce ya ku mutanen Haibara, Yahudu da Nasara, Talakawanku da masu kuɗinku, malamanku da jahilai, ku zo karɓi la ilaha illallah. Suka ce babu, ba za mu karɓa ba. Za ku ba da jizya duk shekara? Ba za mu biya ba. Ya ce to za mu yaƙi da ku. Ba za mu yaƙi ba. Ce a za a yaƙi. Kun shirya ba ku shirya ba, za mu faɗo muku. Ya ku jama'a ta sahabbai suka ce na'am ya Aliyu, muna ganin ka matsayin manzon Allah, duk abin da ka ba mu umarni haka za a yi, haka za a yi. Sai ce kar ku kashe yara ƙanana, kar ku kashe mata, kar ku kashe tsoho sai in kumandansu ne. To kun ji yadda aka yi, shikenan magana ta ƙare. Sai dai Ali ce a faɗa musu la ilaha illallah. Ai da aka faɗa musu, dama Yahuda ne suna da makaman, suka ƙi fito da shi, da suka ga bala'i ya bala'i sai suka faɗa gida duwa, suka ɗebo makamai, yi ake yi, yi ake yi. Sai dai Ali in yi tawaga kamar biyar haka, in dai ya sa ku a gaban ku gudu, to duk sunanku matattu, ba sa kaiwa. Akwai wani ma gida zai shiga, sai dai Ali ya tsalle, sai da ya kama katanga gidan, yana shiga ƙofa sai ya tsira mata sama idawa ta bashi kuma sai dai haji wani irin yaƙi dabara ya masa. Ka duba dai ɗan tsawon kan soro ko ya aka sai dai Ali tattare soron ya a'a yaya mata. Eh Allah, to sai ga kamar ya aka yi haka, aka karkashe su, aka kama su. A nan aka samu Safiya matar Annabi Muhammadu, wannan Bayahudiyar ita kaɗai ce Bayahudiya a matan manzon Allah, Safiyatu bintu Huyai ibn Akadab, shi wannan kumandan nasu yarsa ce, aka kama ta a gun yaƙi. Akwai wani tari haka, manzo Allah ya zo ce wannan fata ce ta doki da fatar jaki da fatar raƙumi, kun san me a ciki? Suka ce Allah da kai kuka sani. Ice dinariya ce da azurfa suka tanada. A tono, ana tonowa sai ga dinariya, ga azurfa, ga daham. Aka kama raƙumi 500, doki 500, awakai ƙanana 3,500, aka tare su ɗaya. Makamansu aka kama shi, aka ce na ku aje makamai, suka nuna wani gida, aka je aka rinka fito da manya-manyan makamai, aka tare su ɗaya. An kama maza a cikinsu, an kama mata. To mazan da aka kama su 500 maza zalla a yaƙin Haibar Yahudawa. Sai annabi ce duk a cikin gida muka kama ku, bai kamata ku gudu ba. An ce ku yadda da Allah kun ce a'a, ku biya jizya kun ce a'a, za a yaƙi kun ce ba za a yaƙi ba, kuma Allah mu ya ce mu zo mu yaƙe ku, duk haƙurin da za a yi an yi da ku. Sai ɗaya daga cikin su ya ce to ya Rasulullahi, mu ba ma so kai mana shari'a, amma Sa'adu mun yadda da maganarsa. Sai wani ce kai ya shugaban adalai ku ce ba ku yadda da shari'arsa ba, ku nuna wani. Suka ce ai mu ko Sa'adu ibn Ubada ɗan Madina ne, mun san shi, tare da shi muke a nan Madina tun kan ku zo nan garin, tun kan annabin izo Madina muke da shi a nan, mun san shi, amma shi wannan annabi mun san shi ba. Saboda haka abin da muke so mu annabi kakkai mana shari'a. Sai annabi ce Sa'adu bin Ubada ya ce ni ma na yadda da kai, yau kuka yadda da shi ma kuna Yahuda bare ni Sa'adu nawa? Sa'adu ka tsaya ka kallaci Allah ka yi shari'a, zan je can in zauna. Annabi na zuwa can sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce abin da yake a Lauhul Mahfuz a yi ƙatar rami, a rinka dukan su wuya bayan wuya duk a kashe su. Amma ka tsaya ka ji da mai Sa'adu zai zo muka. Sa'adu aka taru ya ce to ne kuke so mu shiga shari'a? Suka ce eh. Ya ce to ni shari'a da zan muku, an ce ku ba Allah kun ki, kun shirya ku kashe annabi, Allah ya tsare shi, ku biya jizya kun ki, yau gashi an kama ku. To ni shawarar da zan bayar, miƙatar rami a can, annabi koma can ima baggunmu, dan shi tausayinsa zai ce a'a, mu rinka dukan wuyanku ba duk sai mun kashe ku mun zuba ku a rami. Sai aka ɗabi miƙe ce kaga kaga mu to ba za ka yi mana mu ya Rasulullahi kai za ka yi mana shari'a. Annabi ce ya magana ta ƙare. Ya aka yi aka faɗa? Ya ce wallahi abin da ka faɗa shi yake Allahul mahfuzu, Allan Allahu. Kaji fasa bayan da suke abin da ya hukuncin a can magun Allah haka hukuncin yake. Idan magana ta ƙare aka ce to abin da za a yi kawai, abin da Allah ya ce a yi muku kawai shi kenan, a tsire ku, a sare ku, shi yake a jikin Allan Allah, shi yake a ƙirjin bawan Allah.
To ta ɗauro da annabi suka ce musu, ta ɗauro a canja shari'as. Ka san annabi akwai afuwa, akwai sauƙi, akwai kawaici, akwai kara. Ba shi kenan annabi ce to ya za a suka ce ya Rasulullahi kawai ka je can kai zamanka, kai kana da tausayi, mu zuciyar nan tamu akan wayannan mutanen ka gansu nan in sun kama mu kashe mu suke. Ya Rasulullahi wallahi yankan rago za mu rinƙa musu, yanka na rago. Haka akai kuwa. Kankace me sai annabi ihu yake ji, sai ji an daki wuya, an ɗaga wuyan mutum, an sharara mata takobi. Su 500 haka aka kashe su, aka zuba su a rami, aka ce a tura, aka tura. Wani sahabi sai aka bashi Safiya matar annabi, wato kan ta zo matar ma'aiki, a rabansa sai aka bashi ita. To ita turanci take ji, shi kuma sahabin larabci yake ji. Tana zuwa ta watso masa speak English baya ji, sai ya ce ke larabci larabci. Eh, an gane ai. Sai aka zo aka ce to ya Rasulullahi wannan Safiya din da aka bai sahabin nan baya jin yaranta, wallahi ba ta jin nasa, zaman su ba zai ba, ko ba shi da mai koya ma wannan yaran. Ya Rasulullahi kuma babanta shine kumandan Haibara kaf, garin Haibara ba sama da shi. Ya Rasulullahi afuwar da za a yi mana, ko dai ka ɗauke ta a kuyanga ka ‘yanta ta, ka aure ta, kai kaɗai za ka iya zama da ita. ‘Yan wani ce, babanta sarki ne ya Rasulullahi, shi ko ba zai iya riƙe ta ba ma. Aka zuwa ga annabi, sai annabi ce to ai an riga amma aka ce ya Rasulullahi a kyala maganarsa shi, ‘yan aka ce kai ka kora kowa. Sai aka ɗauki wata balarabiya sai aka bashi wancan sabon, shi kuma annabi sai aka bashi ita a cikin hubisi nasa. Shi ne annabi da ya shiga yana kallanta ma da ya rinka faɗar sassalarta sai da ya ce jika annabi Haruna ce, ɗan uwan annabi Musa ɗan Imrana. Ashe kakanta ma annabi Haruna ne, ba Yahudiya ce kakanta. Annabi ya rinka watsa mata turanci, wani turancin ma sai ta tambayi manzo Allah, duk da yaran nata ne. Shikenan aka wannan yaƙi aka gama da su, magana su ta ƙare. To tun daga nan sai Madina gaba ɗaya dama da gabar da yamma sai ta koma duk Larabawa ne, duk wani Bayahudi an korar waje. Annabi ce a fita can daji a yanka musu waje. Cikin Madina a zo a kafa coci, wani ya ɗauko gunki ibauta wa wani Allah muna ciki, ice bai taso ba. Shi ne dalilin da ya sa da kaji an ce mutanen Haibara an kore su, Banu Ƙuraiza an kore su, Banu Nadiri an kore su, Banu Ƙainuka'a an kore su. Ba komai ne isa ba, ga annabi sabai sun cike, kaga bai kamata a samu wani kuma ya ɗauko wani gunki izo da shi faɗin Madina ya rinka bauta Allah ba, wani Allah ba. To kaji dalili. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa da manzon Allah, Yahudawa da Nasara ba za su yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka ba addinin su, shine Kiristanci. Ƙul ka ce inna hudallahi huwal huda, ai shirya Allah ita ce shirya. Amma idan wanda suke tare da kai sai ka bi wa'annan mutane ya Rasulullahi, bayan abin da ya zo maka minal ilimi na annabta, Allah ya zaɓe ka ya turo ka ya haɗa ka da mutanen da za a yi gwagwarmaya a kafa la ilaha illallahu, to malaka minallahi min waliyin, ba ka da wani mujibincin lamari a tare da kai a gun wa'annan Yahudu Nasara, wala nasir, ba ka da wanda zai taimake ka a kansu. Mai taimakonka majibincin lamarinka Allahu ne. Na'am, na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم
Khasirun. Allazina atainahumul kitaba, kaga wanda muka ba su littafi na Attaura da littafi na Injila, Allah ice yatalunahu haqqa tilawatihi, suna karanta Attaura suna karanta Injila haqqa tilawati, gaskiyar karantawa. To nan sai aka waro wasu, aka ce irin su Abdullahi bin Salami da makamantansu, Yahudawa ne Amma sun yarda da Allah a zukatansu, sun yarda da zuwan Annabi Muhammadu, sun yarda da zuwan Alƙur'ani gaskiya ne. Dan in ka kula, Salmanul Farisi ai ba Yahude ne, ba Balarabe ba ne, amma damewarsa da Larabawan sai ya zama mai Balarabe. Ma ba Yahude ne, a can Paris ike. Sai haɗu da wani mai bautar Annabi Isa, to sai ya daina bautar Isa ɗin shi malamin, sai ya gano cewa a Isa bawan Allah ne. Mary mahaifiyar Isa, Maryam, baiwa Allah ce, ƙarewa ma ta mutu, an je an yi haka an binne Maryam. Saboda haka batun a ce mata Allah ce bai taso ba. Ya za Allah zai mutu a kashe shi? In Allah ya mutuwa zai kashe kuma? Kaga babu kenan, kowa sai ya zaman sa haka. Saboda haka wannan tasa Salmanu Farisi sai je gun wannan malami, sai ce malam, muna bin ku akan addinin Yahudu Nasara, wai ku gaya mana gaskiyar lamari ma. Ku Yahuda sun ce wa qalat yahudu Uzairu bin Allah, Yahuda sun ce Uzairu dan Allah ne na cikinsa. Nasara sun ce inna Allah thalithun thalatha, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. To wai shin wai suwaye da gaskiya? Sai ya ce zo, wallahi ba mu da gaskiya, Allah ɗaya ne, in mun faɗa ne kashe mu za su wa'annan manyan, amma magana gaskiya Allah ɗaya ne, kowa ka gani bawan Allah ne. Isa bawan Allah ne, haihuwarsa ta fa Maryam ta rungume shi ta ba shi nono. Kuma in yi zo wa'azi fa a baya yake, ka taɓa gani an goya Allah kai? To haka ne Salman Farisi ce ya ce to gaskiya zan gaya maka ba wani Allah sai wanda ya tsaye da sama da ƙasa kawai. Duk wa'annan kama kama miki, kuma muna ce musu ne akwai Allah don mu ci abinci. To haka ne, cin abinci suke yi, cin abinci ake yi, ko ba haka ba ne? Cin abinci suke yi, kanisa ce ai, coci ce, wajen neman abincin su kenan. In ba su faɗa aka abincin ba zai zo ba. Ce haka ne. To sai kuma aka yaya? Ya ce to abin da zan baka shawara, a cikin Attaura akwai wani mutum ana ce masa Yasariba. Yasariba mutum ne kuma ya yanki daji a wani gari, sunan garin ma zai zama Yasariba. Akwai wannan annabin da za a aiko a jazilar Larabawa, wannan Yasariba ɗin nan zai dawo. Wannan shine lokacin zuwansa. Wannan khawariqul adat, baƙin abubuwa da muke gani muke ji, bayyanan wannan annabin ci. Ba taɓa ganin bishiya ta magana ba sai a zamaninsa. Ba taɓa ganin dutse magana ba sai a zamanin Annabi Muhammadu. Ba taɓa jin dabbar gida da ta daji suna magana ba sai a zamanin Annabi. Ba kware mai kama kifi a ruwa bai taɓa ji dabbar ruwa tana kuka tana magana ba sai a zamanin Annabi. Ya ce to wannan lokacin aiko shi ne. Kana daji kana noma sai ka ji dabba ta daka tsalle ta faɗi sunan manzon Allah. Sai ka fito a guje ka bar dabba a daji, ka rinka ganin aljanna ma ya same to ba aljanni ba ne, wannan annabin ne, zuhurinsa ne ijanyo wannan. Sai ce to zan iya samunsa? Ya ce za ka iya samunsa, amma kaga Yahuda nan da Nasara in ka sake ka ce gunsa za ka kashe ka za a yi. Ka ce za ka shiga cikin fatake kai ma su tafi da kai, haka aka yi. Salman Farisi fatake za su yi tafiya, sai ya ɗauro kaya ya ce kai ina za ku je? Suka ce za mu je Najarana, kaga gun Yahuda kenan. Za mu je Haibara, Haibara a Madina take Sariba. Sai ya ce to ina so in bi ku, me za ka yi? Ya ce zan yi ɗan kasuwanci kuma zan yi wasu abubuwa. Aka taho da Salman Farisi, ana tafiya ana tafiya sai aka ji wani gu aka tsaya. Sai suka ya koma gu ɗaya ce to Allah, mutanen da suka taho da ni Allah karka yadda suke ni wani waje in ba gun annabin nan ba. Ashe wani na jinsa a bayan itace. Sai ce kai dama gun wani annabi za ka, ashe ba gun kasuwanci ka za ka je, ba gun Allahn da muke bautawa na Haibar ba can za ka je ba. Sai tara mutane gaya musu. Sai suka ce ai kuwa ba za ka je ba. Suka yi matsirara haihuwar uwarsa Salmanin Farisi tunki. Sai wani ɗan kamfai da ake cewa ɗan kamfai, irin ɗan ƙaramin wandan nan na fata, shi kaɗai suka bashi. Suka ɗauko gawayi suka burshina Salmanin Farisi, suka ɗaura ƙugunsa nan, suka ce in ka sake muka tafi da kai kace kai ba bawa mu bane, in mun da hanya yanka ka za mu binne ka. Suka taho da shi a ɗaure, da an je za a huta sai a je jikin bishiya a ɗaure shi.
Da uwarsa da ubansa ɗan gata ne, ibar su ibiyo Allah, ibiyo Annabi Muhammadu. Ya haɗu da wannan abin, tsautsayin Allah zai daga martabarsa. Ba gashi ana maganarsa ba yanzu, gashi ana maganarsa. Manya-manyan Yahuda ma ba a maganarsu. Sai da aka zo da shi ya sariba, sai suka sai da shi gun wani Bayahude. Bayahudan gidansa da gidan Annabi ratarsu ba nisa. To Salman da zai to ya ce da malamin, malam, yaya zan gane wannan annabin annabin Allah ne? Ce siffa uku ce da shi. Na farko, baya cin sadaka, na ɗaya kenan. Na biyu, na karɓa hadiyya. Na uku, a nan ɗinsa akwai wani hatimi na annabta, yanda ka san farin ƙwankurciya yake, zanen kuma an zana da fara azurfa ja. In ya motsi sai ta buɗe haka, in ya motsa sai ta rufe haka hatimin yake. Tsakiyarsa kuma an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Da wannan za ka gane wannan annabin. Salmanu an baya siffa annabi. Da ya zo ubangidansa wannan isiye sai ce, kai Salmanu, ɗauki tulu ka je ka ɗebo ruwa. Ya ɗau tulu ya to ɗiba ruwa, sai tadda taro. Ina leƙa sai ga manzo Allah, sai ce, to kai waye wannan? Aka ce wannan annabi ne, wa'azi yake. Sai ce haka ne. Sai je ɗebo ruwan ya koma gida. Da safiya ta yi, ya ce za a ɗebo ruwan nan, suka ce ɗau tulu. Sai ya ɗebo dabino da yawa. Da izo wajen da ake wa'azi sai ya ajiye tulun, sai ce ku ɗan matsa. Aka matsa, sai ya ɗebo dabina, sai biya Annabi Muhammadu. Ce ya Rasulullahi, in wannan. Sai ce na me? Sai ce sadaka ce. Sai ce a ku karɓa, ku ne kuke karɓar sadaka. Kaga ya ga aya ɗaya da aka gaya ma. Sai ce ka ci ko ɗaya mai. Ce ai ba ma cin sadaka. Au kasan nas, sadaka dauɗan mutane ce. So da aka abi yan uwa aka bayar. Gobe ta washe gari ce da shugaban za a ɗebo ruwa, suka ce ɗau tulu, sai kuma ciko dabino. Izo ya ajiye tulu, ce ku ɗan matsa. Ya tsallako bai Annabi Muhammadu. Ce Rasul, wannan hadiya ce. Annabi ce to alhamdulillah. A gabansa ya ga ya ɓara ya ci. Washe gari za a ɗebo ruwa, suka ce ɗau tulu. Sai ya tsallako gun Annabi, sai ya zo kusa da Annabi yana haka. In Annabi zai wa'azi, in mayafin Annabi ɗaga sai haka, wai ileka. An gane abin da yake so ya gani, khatimin nan yake so ya gani. Sai Annabi sai ce ma Salmanu, ya ce eh, yanzu aya biyu bata ishe ka ba, sai kaga ta uku. Sai ce ya Rasulullahi, ai ta ukun ce nake so in gani. Sai ce to juyo baya. Wannan ya gaya ma ya ce za ka bani sadaka bana ci, hadiya ina karɓa, za ka ga khatimin annabta ta a gefe, to kewayo ka gan shi. Ice shiga rigata, i shiga mayafin Annabi, buɗa ka gani. Ina buɗa sai ga falau falau, iga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kaga ya gani, sai ikifa a wajen Annabi, sa hannu ijawo shi. Ya aka? Sai ce wallahi kai annabin Allah ne, an siffatan kuma haka ne, kai ne, kuma na yadda ka ban addini. Sai ba shi addini. Da ya je gida ya ajiye tulu, Salman Farisi sai ya dawo, sai ya ce da wani, kai kuna da wata al'ada? Suka ce akwai al'ada Allah. Allah na da al'ada? Eh, mece ce? Ce sallah. Ita ce al'adar da bawa yake wa Allah. Ya ake yi? Aka koya Salman Farisi. Da ya je gida sai ya alwala ya kama sallah. Ubangijin kai kai kai, sai kama zarin Salman Farisi ina tsine masa. Ce don wannan na sai ka wannan abu mece ce wannan kuma wa kake wa? Ka ɗauko takalmi ko ka ɗauko dutse ko bishiya ka ajiye ka dungura mata, zan ƙyale ka, amma ka zo ka ne wa iska sujjada, to wa kake wa? Me a gabanka? Sai ce ai su mutanen annabin sun ce in kai wannan Allahn yana gabanka. Sai ce kai ma mahaukacin ne? Ka san su ba kafirai mahaukata ne kwalwarsu, su ba su yadda ka bauta wa iska ba, su a kwakwalwarsu kenan. In ka zo kana bauta Allah ba komai a gabanka, me kake bauta? Iska. Kai kuma dama a ƙudurinka ka san Allah kake wa. Ƙur'ani ya ce an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka Annabi ya ce ku bauta Allah da kun ce Allahu akbar, ku halarto ga Allah kuna kallonsa. In idan ku baya kallonsa da ku ƙudurce shi yana kallon ku.
Haka ake bauta Allah. Duk mai bauta Allah ba haka yake ba. Ai huzuri ake, halarto da Allah ake a nan. Kamar inda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Duk mai ran duniya isan Allah ina nan ɗinsa a zaune. Haka Qur'ani ya gaya maka. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah ina nan tsakanin mutum da tsakanin zuciyarka, anan Allah yake a zaune. Duk inda zaka kuma ka je ka fita, Allah yana nan. Haka Qur'ani ya gaya maka. Kuma dama kai ka san Qur'ani zancen Allah ne. In yi magana an rufe, ba mai cewa ƙala. To wannan ta sa Salman Farisi suka yi ta rigima da ubangidansa, suka ɗauki wata sarƙa suka ɗaura masa a ƙafa haka, suka ɗaure shi, suka ce ba inda za ka ci. Kawai da ganin mutum tun kan ka san shi muka san shi, ba nan izo bai hargitsa mana gari. Duk garin nan ba wanda muke ki irin wannan mutum, wai manzon Allah ya hargitsa mana gari, ya zo duk ya dagalgala mana abu, ya zo da wani Allah wai shi Allahnsa sabo ne. Tun kan ya zo ake bauta Allah, amma ya zo ya ce shi Allahnsa sabo ne fil, littafinsa sabo ne fil, shi ma annabi ne sabo fil. In mun bi shi ba duk sai ya koya mana huruful hijaiya na littafinsa. Ka san su abin da ba sa so kenan. To ba ku san Qur'ani ba, attaura ku sani. In kun yadda da shi sai ku ajiye attaura. An daina aiki da ta zama mansukhiya, an shafe ta, ba za a aiki da ita ba. Qur'ani shi za ku sa a gaba. To su kuma sai suke ganin gaskiyar magana su a ruhin zuciyarsu ba su yadda su koma jahilai ba, sai dai su haɗa da attaura da injila da zabura. Shi kuma Qur'ani ce bai yadda da wannan ba. Nasirin bi kullu shara'i'in, Qur'ani ya shafa duk wata shari'a, ya shafe duk wata annabta, sai dai a yi kirarin imaninta amma ba aiki da ita ba. Yanzu ko mu a littattafanmu ko na hadisan manzo Allah, ai an san shika-shikan musulunci biyar ne, shika-shikan imani shida ne. Amma a musuluncin ai an sa annaba ko ba an sa su ba ana imani ko? Za a ce ka ba da gaskiya da annabawan Allah, ba sai ka san sunansu ba, kawai ka ce ka yadda. Littattafai ka ce ka yadda, ba sai ka san sunansu ba. Ba haka aka ce ba? Ko ba shine imanin ba? Ka yadda da tashin alkiyama, hisabi, wuta, aljanna gaskiya ne. Ka yadda da kaddara ta alkhairi ko ta shari. In ta shari ta zo ma ka runguma, in ta alkhairi ce ka runguma, haka aka ce ka tsaya iyana. Musulunci kuma sai aka ce sai musulmi. Musulmi shi aka yadda isan wa'annan guda biyar, kuma ya aiki da guda biyar ɗin in yana da dama. In bai da dama ya aiki da guda biyu, ya aiki da sallah, ya aiki da azumi. Dama da la ilaha illallah aka haife shi. Kowane mutum, har arna da la ilaha illallah ake haihuwarsu, sai in sun girma su canja, iyayen su ɗora su akan wata hanyar. To saboda haka wannan ta sa ƙarshen ma'amala Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama iji labari an ɗaura Salman Farisi, ana taimaka azaba, ana gaya ma baƙaƙen maganganu. Sai Annabi ce ina Bilal? Ice gani. Ina Habbabi ibn Arti? Gani. Ice ku je gun Yahudancin ku ce wannan bawan nasu Salmanul Farisiyu, ɗayan biyu, ko dai su siya mana da shi, lalle siya mana da shi, ko mu zo mu ƙwace shi daga gunsu dole. Dan ba zai yi mai la ilaha illallah ya zauna a gun kafirai ba, ba zai yi ba. Aka zo a ga mu suka ce ai su ba su siye shi dan su siyar ba. Annabi ce da sabbai ku zo mu je gunsu. Aka zo aka tar Salman Farisi sun ɗaure shi a jikin gwafa haka, tam sun ɗaure shi, sun mai da hannunsa baya, nan ɗinsa ya kukumbura saboda ɗaurin igiya, kawai saboda ya ce Allah ɗaya ne. Annabi na zo ya ce a'a, Habbabu kwance kwance yaran nan, kwance shi. Aka kwance Salmanu kafa da hannu, sai ce taso ka to. Ya zo ya tsaya gaban Annabi ya ce addinin mu baya zalunci, nawa ka sai shi? Ku faɗa mu biya ku. Ayo ai mu ya Rasulullahi in an mana aka ce a'a, addini ne bai dai wannan ya zauna a hannunku ba. Ya mai la ilaha illallah zai zauna a hannun kafirci? Ai fa zai ba ne. Shine kawai dalili. Lalle lalle ɗayan biyu za a yi, ko dai mu tafi da shi in kun gama tattauna kuɗinsa ko aika mana, ko kuma ku ba mu shi kyauta. Suka ce to da manzo Allah ka je in mun tattauna Ma gaya ma kuɗinsa. Sai ce Abubakar, tsaya a nan su tattauna su gaya ma kuɗin, sai ka zo ka gaya mana. Suka sa kuɗin Salman Farisi. Abubakar Saddiƙu dama yana da wani irin kwarjalle wanda yake laya kuɗi a ciki. Sai ɗauko kwarjallensa ikwance. Nawa kai ma kuɗi? Suka ce dirhami 900. Izazzage dinariya aka canja ta dirhami 900. Ya ce da su gashi. An biya ku? Eh, an biya mu. Ba ku abin bashi? Eh. Ya tafi, ya je ce ya Rasulullahi, sun samu kuɗi dirhami 900. Ya ce wai, amma sun tsananta. Ya ce ya Rasulullahi, ai ba komai. Ya ce da sabai to ga aikin alheri, kowa ya ka taimako. Abubakar ce ya Rasulullahi, ai an biya, kuma na baka shi ka yanta shi da kanka. Annabi ce Salmani ce haka, Abubakar ya siye ka, ni kuma na yanta ka. Yanzu ka zama kai matsayinka da sabai duk ɗaya ne, kai ba bawa ba ne. Kuma sannan kana jikin ɗan fada. Dama malamu malamu ne shi Salmanu. Shi kenan sai makale ya fadar manzan Allah. To shi sa Ƙur'ani yake gaya mana, kaga waɗanda aka ba su littafi ya talunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi haƙiƙa karantawa, irin su Abdullahi bin Salami, irin Salman Farisi. Allah ya ce to waɗannan da suke karanta shi haƙiƙa suke aiki da shi, Allah ya ce ula'ika yu'minuna bihi, wannan su ne suke imani da Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani, kuma suke yadda da shi Annabi Muhammadu, wanda suke yadda da wannan hanya kenan. Allah ya ishara wa man yakfur bihi, wannan ika furta da Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani, fa ula'ika humul khasirun. Allah ya ce ga wa'annan su ne suka yi asara, suka yadda wuta Allah ta ci su tun a nan duniya, wuta Allah ta ci su tun a lahira. Wuta Allah tana cin bawan Allah a nan duniya, ka san ta ina ne? Shi ne ta a yaƙe shi, a je a yaƙo ka, a kamo ka, kana kallo a zazzaga maka dakarun manya-manyan bala'o'i iri-iri. Allah ka tsare mu. Shi sa kullum shi musulmi yake jin daɗi, yake jin rahama, yake samun nishaɗi da albarka a ransa. Wallahi kamar inda na sha faɗa, ba wani musulmi wanda Allah ya tanadi na azaba sai na rahama Allah. Duk musulmi da ka sani akwai ta inda Allah ya tsaro zai mar rahama. Abin da aka ce ka yi, ka dage da sallolin nan guda biyar kan su rinka barinka. In azumin Ramadan ya zo irin wannan, ka biya zuciyarka haƙuri. Kwana 30 ne fa a wata 12, sai aka ce kai kwana 30. Kwana 30 ɗin sai Allah ya rarrage maka shi, ya yi maka afuwa, ya yi ma rahama a cikinsa, ya daddatse ma wasu abubuwa. Kamar inda aka sani watan Ramadan idan ya zo, Allah ina buɗe ƙofofin rahama, a kulle ƙofofi na azaba. Duk inda ƙofar azaba take sai a kulle ta, duk inda ƙofar rahama take sai a buɗe ta. Gawa ake wannan? Ga mai imani ake wannan. Kaga kenan duk abin da ake buƙata ga musulmi Allah ya maka. Sannan sai ya ce in Juma'a ta yi, akwai awa 24 a ranar Juma'a. Kowace awa ɗaya a ranar Juma'a Allah yana ‘yanta mutum 170,000. Duk awa ɗaya 170,000 so 24. Kai ka sake a ce ba kai a wannan ‘yantawas. To in ka ga ba a sa ka ba, ba ka azumi. In ga ba a sa ka ba, ba ka sallah guda biyar. In ba a sa ka ba, zagin iyayenka kake. In ba a sa ka ba, yanke zumunci kai. In ba a sa ka ba, ba ka shi da maƙotanka. Wa'annan abun biyar su manzan Allah ya faɗa. Ya ce in ba ka yin wa'annan duk ba za ka shiga cikin wa'ancan ba. Allah ka samu dace. To kaji yanta da Allah yake. Sannan Allah ya mana ta goma shi a watan dai, watan baya da suke azumtarsa mutanen baya, watan Kaisana, da yake mu ba mu san su ba. Wannan watannin tun daga kan wanne ne watan farko ne? Almuharram, Safar, Rabi Awwal, Rabi Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'aban, Ramadan. To wa'annan watannin su ba su da shi mutanen baya. Larabawan Makka a zamanin Kusa da aiko Annabi Muhammadu. Su suka ƙirƙiro wa'annan watannin namu. Da suka ƙirƙiro wa'annan watannin namu kuma sai aka tabbatar da shi. Da manzan Allah izo sai ya tabbatar da watannin again. To su watanni ne nasu wasu irin watanni ba irin wa'annan watannin ba. To ka ji dalili. Kaga muna da bambanci da mu da su kenan. Mu Allah ya mana albarka na wa'annan watanni, su kuma can ba haka ba ne. A watan Kaisana, watan azuminsu, Yahudawa da Nasara da sauran arna da suke azumi, wasu azumin rabin rana suke, za su ɗauka sai rana ta fito sai su kalle ta su haka, shi kenan. Wai sun yi niyyar azumi, na an ɗau azumi ne. Ranar za a kalla a yau haka an ɗau azumi, to ba za a sha ba sai fa ta fito za a ɗauke ta gata, ba za a sha ba sai ta yi tafi ta faɗi ta ja, sai a da haka a haka a haka, sai a ɗauko abinci sai a ci. To azumi ɗaya kenan. To kaga mu ko ba irin wannan ba ne namu. Sannan mutanen baya wanda suke bin Allah daidai, suke bin manzan Allah lokacin daidai, to su kuma azuminsu suna yi irin wanda muke yi, amma sai aka yi tabadilinsa. Tabadilin da aka yi shine idan magariba ta yi, na taɓa gaya muku, magariba idan ta yi aka sha ruwa, to idan mutum a wancan zamanin annabawan baya in yi bacci ko ya gyangyaɗi to ya ɗau azumi, in ya farka haramun ne kuma cin abinci, sai gobe ya kai da rana magariba ta yi sannan ya ci abinci. An gane ai. To kun ji yadda suke azuminsu. Kaga muna da bambanci da su. Kuma sannan haramun ne mutum ya kula matarsa a wancan lokacin a daren azuminsu, haramun ne. Dama tana can, kai kana nan, haka ake zama. Mu ko sai aka janye mana wannan, aka ce an yadda da daren azumi ka kusanci matarka kai jima'i ma da ita har izuwa asuba, kai in ma za ka iya sahur da matarka isa sahur da ita. Duk addinin ka yadda da wannan. Kaga mu an mana sauƙi. Su can taɓa ta ma haramun ne kai, ba ma ka kusance ta ba da azumin su da daddare ba, ba da rana ba. Mu kuwa da daddare an halarta mana su, su ko an haramta musu. Kaga mu an ɗauke mana wasu bala'o'i da muke ganin su a al'umman baya, an ninka mana rahama a ciki, an turo mana rahama Allah a kai. To haka su suke yi. Idan kwata ta fallatsa nan ɗinsu mutanen baya, wallahi ruwa baya tsarkake kwatas, sai sun ɗau tsingaro dutse sun goge sun goge sai jini ya fito, sannan Allah zai karɓi tsarkin wannan fatas. Mu ƙofa kwata ce za ta feso maka, sai aka ce kawai ka ɗebi ruwa ka yayyafa ma ga bakinta nan, ina ruwanka da ita. Allah, kaga mu ba ruwanka da ita ma, ko ba haka ba? Kuma ka zo kai ibada Allah ya karɓa. To mun zama 'yan gata a gun Allah. Shi yasa 'yan uwa bin Allah daurewa ake, a rintse ido a ba Allah. Duk wa'annan na baya da kuka ji ana tarihin su irin ku ne, mutane ne irin ku, amma jajircewa da ƙoƙarin su ga Allah da Annabi shi yasa addini yake yi da su, kuma addini bai rabu da su ba, ake ta faɗar su, ake ta faɗar su har yau har gobe ana faɗa wa'annan sabon. Eh, Allah ƙara mana ƙaunar su. To shine Allah subhanahu wataala yake ba da labari, an gane ko? Yawwa, ice wa'annan su ne wa'anda suka yi asara. Dama in Allah ya tattara a zamanin manzo Allah, da Allah ya tattara kafirai, mai manzo Allah ya ce da su? Sai ya ce ku bi Allah, ku kyautata addinin Allah, Allah zai kashe ku, bayan ya kashe ku zai raya ku, zai ba ku sakamako. Amma me yasa ba za suka ce, me suka ce da manzo Allah? Allah ya faɗa a Ƙur'ani, sa suka ce ƙalu tilka izan karratun khasira. Suka ce ya Muhammad, yanzu bayan mun zama ƙasa mun radaddage, Allah zai dada mu kai. Aiko idan ya zamo karratan, Allah zai maimaita mu bayan mun mutu ida da mu khasira, ka gaya masa mun yi asara, ba za mu taɓa bin Allahnka ba. Allah ce ka gaya musu inna ma hiya zajaratun wahida, tsawa ɗaya za mu daka musu, fa'iza hum bisahira. Allah ce sai ga su a bakin kabarinsu. Ƙirƙiro ka bai mana wahala ba, Allah ce maimaita kashi zai mana wahala.
Ai da zai wahala kirkiro kaɗin shi zai bai Allah wahala. To da zai yi ka bai wahala ba, ya kuma dan ya ce ba kai zai da kai zai ma wahala. To kafirai abin da ba su gano ba kenan a tare da Allah. Gani suke an mutu ba za a komo ba, su haka suke cewa. Shi yasa aka samu matsaloli. Allah ka tsare mu na.